An ce ka ce.
Asali da tuni alkalin ma kenan da cewa jam'iyyar adawa na ci gaba da su kan lamirin tafiya ƙasashen ƙetare na shugaba Tinubu rahotanni ne suka go shugaban jam'iyyar APC yana ƙarin haske cewa dole dole su tabbatar wa da duniya cewa irin waɗannan tafiye-tafiye fa suna haifar da ɗa mai ido da ake gani yanzu haka. Sai dai can ma tuni fadar shugaban ƙasan tabila tana su kan lamirin jam'iyyar ADC. Da cewa da shugaban ƙasan gashi nan fa an yi tata da tantance manyan jihohi a duniya, jihar Ikko tana gaba-gaba da wannan nasara ce.
Biyo bayan umarnin da gwamna Farfesa Chukwuma Soludo na jihar Anambra ya bayar cewa a ci gaba da buɗe kasuwanni a duk ranar Litinin ɗin duniya a matsayin sabon matakin daƙile matsalolin 'ya'yan ƙungiyar nan ta IPOB. Wannan ne kuma ya ƙara ta'azzara matsalolin da aka yangi 'ya'yan ƙungiyar ta IPOB sun bala ranar Litinin din suna tabbatar da duniya cewa ba za su amince ba a ci gaba da gudanar da harkokin kasuwanci a duk ranar Litinin din da suka riga suka mayar da ita rana ce ta zaman gida. A gefe guda kuwa, game da rikita-rikitar shugabanci na jam'iyyar adawa ta PDP bayan hukuncin kotu, tuna aka ji shugaban riko na jam'iyyar PDP Alhaji Abdulrahman Muhammad ya bulle yana tabbatar da duniya cewa ranakun 28 da 29 ga watan Maris din shekarar 2026 rana ce da za a sake zaɓar sabon kwamitin ayyuka na ƙasa na jam'iyyar ta PDP domin warware rikita-rikita.
Ganin mamakon kuɗaɗe da ake sanarwa gwamnoni da irin ayyuka da suka gudanar ya sanya billa ana sukan lamirin gwamnonin da cewa waɗannan ayyuka da ake gani tsiraru a jihohi fa ba su kai irin da sanar cikin kuɗaɗen da ake hankaɗo gwamnonin ba.
Sa'o'i kaɗan da aka ji ƙungiyar Kwankwasiya da ke biyayya ga madugun ɗariƙar Kwankwasiya, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ta balla tana watsi da dukkan wasu rahotanni da ke kare kai na cewa madugun ɗariƙar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zai tsallake koma jam'iyyar APC shi ma. Inda ƙungiyar ta ce babu wancan labari, kawai share naye naye ce ake rangadowa kawai ana faɗawa 'yan Najeriya, domin da Dr. Rabiu Musa Kwankwason ba zai taɓa tsallakewa daga jam'iyyar sa ba ya koma jam'iyyar APC a wannan ƙasa.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Alisa Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne Riga.
Za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Talata na 4182 tantan. Maganar rijistan masu kaɗa ƙuri'an da hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa ke ci gaba da kai kawo ne. Alƙalin masu hango hukumar shirya zaɓen tana tabbatarwa da al'ummar Akwa Ibom cewa dole dole. Ta ga akwai buƙata na buɗe kundin rijistar da ƙarar rijistar al'ummar Akwa Ibom ɗin da za su samu dama na kaɗa ƙuri'arsu. Har ma dai an hangi hukumar tana tabbatar cewa ta ba da kwanaki 50 a ci gaba da gudanar da rijistar na masu kaɗa ƙuri'a gundumomi 329. Za ta girke jami'anta da za su tabbatar da ganin cewa an gudanar da wannan rijista da za a fara shi daga 2 ga watan Fabrairu har zuwa kwanaki 50. Wannan dama ce ga al'ummar Akwa Ibom ɗin waɗanda ba su yi katin rijista ba da waɗanda suke neman sabunta shi su je domin tabbatar da ganin cewa sun sabunta katin rijistar nasu. Caku a gefe guda, fadar shugaban ƙasa ce dai tabla tana tabbatar da hankaɗa kuɗi naira miliyan dubu sau dubu sau 2,000 da miliyan 450,000. Wajoyi haɗe da babban tare Abuja na ta ce za dai a guda da ayyuka ne na more romar demokaradiyya wa al'umma da ma dai tabbatar da tsaro. Fadar shugaban ƙasa ta ce wannan kuɗi dai a riga an hankaɗa su ya zuwa jihohi 36 a cewar Daniel Bwala. Waɗannan kuɗaɗe dai ayyuka za a yi da suka haɗa da hanyoyi da ma dai gyaran gadoji da makarantu da ma dai aiki na lafiya da tsaro.
A fafutukar shugaba Tinubu ya tabbatar da ganin cewa an ba da dama wa gwamnati na gudanar da ayyukan sambarka garandan wa al'ummar wannan ƙasa. Cako a gefe guda maganan ya maɗiɗi da karkaina da ake da cewa hukumar nan ta shige da fice ta buɗe dama na ɗaukar aiki ne dai, hukumar taɓala tana tabbatar cewa ƙarya ce tsagwaranta. Babu wani lokaci da muka buɗe dama na ɗaukar aiki. Bare a ce za a yi ƙulla-ƙulla wurin haɗa maganar ɗaukan aikin nan. A dakatun wurin al'umma waɗanda suke yunƙurin neman aikin su gane cewa 'yan damfara ne kawai suke ƙoƙarin damfarar al'umma. Amma ban buɗe dama ko ta yanar gizo-gizo na ɗaukan sabbin ma'aikata ba. Ta ko a gefe guda shi Nyesom Wiken da ya samu nasara kuliya manta saba fafutukan shi na karɓe ragama jam'iyyar PDP na da ya ɓulla. Yana tabbatar da cewa ita fa jam'iyyar PDP da ake gani ba dandali ne na karɓar marayu ko ba da sadaka ba. Dolen dole ne a gane cewa akwai waɗanda suke da jam'iyyar PDP kuma sun yi aiki tukuru wurin tabbatar da ganin cewa jam'iyyar PDP ta samu. A daka ba za su lamunci duk wani yunkuri na ɗinke ci gaban jam'iyyar PDP da ma dai lalata zaman lafiyarta da ɗorewarta a matsayin jam'iyya ba. Ita kuwa a gefe guda da 'yan sanda ta tare ƙasar ne dai ta tana tabbatarwa da dakarunta cewa ba fa za ta lamunci amfani da makamai a lamuran da suka shafi siyasa da ma dai abubuwan da suka shafi zaɓe ba. Kwamishinan 'yan sandan jihar Jigawa CP Ɗahir Muhammad ne da ya tabbatar da hakan. Da coshi ba za mu lamunci amfani da manyan makamai wurin tafiyar siyasa ba. Za mu tabbatar da ganin cewa an samar da yanayi na gudanar da zaɓe na gaskiya da adalci ƙarƙashin zaman lafiya. Za mu tabbatar da ganin cewa an gudanar da zaɓe lami lafiya ba tare da tada tashin tashina ba. Ba kuma za mu lamunci amfani da makamai musamman dai a lokacin zaɓe ba. Duk ɗan siyasa da muka same shi da wannan laifi na jan ragaman magoya bayan shi na siyasa da tattago makamai fa ba za mu lamunci wannan ba, za kuma mu tabbatar da gan cewa ya yaba wa aya sakinta. Sai dai a gefe guda ƙungiyar kwadago ta tare ƙasar nan da ƙungiyar ma'aikatan masana'antu ne dai suka bulla. Suna tabbatar da cewa bayan zaman su da mun sababu tare Abuja in ya samu kiya ƙarshen ƙarshe dai yanzu sun yi matsaya na cewa magana shiga zanga-zanga na mara baya wa ma'aikata da babban tare Abuja da suka yi shirin gudanarwa fa sun janye shi. A cewa su dai sun zauna sun tattauna sun kuma fahimci minista na babban tare Abuja. Da ƙarshen ƙarshe dai magana na cewa su shiga a gudanar da zanga-zanga da su ma ba za su shiga wannan zanga-zanga ba, magana ta kau.
To sai dai kuma game da kalaman da aka ji shi gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya bulle na mai bayyana wa duniya cewa ya janye daga dukkanin wani kawanceceniya da suke yi da ɓangaren ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike. Yana mai ƙara gargaɗin tabbatar da duniya cewa ba zai taɓa bari jam'iyyar PDP a jihar ta Oyo ta durƙushe ba. Saboda haka ne ma aka je na mai ƙara tabbatar da duniya a lokacin da ake kaddamar da wata sabuwar sakatariya ta jam'iyyar PDP da aka ji gwamna Seyi Makindan yana mai tabbatar da duniya cewa ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ba shi da wani hurumi da zai tsoma baki akan harkokin siyasar jihar ta Oyo. Gwamnan yana mai kara da cewa babban abin da ke gabansa yanzu shine na tabbatar da haɗin kai na dukkanin 'ya'yan jam'iyyar PDP a jihar ta Oyo, wanda har ma aka je yana mai ƙara gargaɗin dukkanin mambobin jam'iyyar game da abubuwan da ka iya ɗauke musu hankali a wasu jam'iyyu da ƙoƙarin tsallakewa, da ya ce wannan dai abu ne da zai ƙara raunata haɗin kai na jam'iyyar ta PDP a jihar ta Oyo, da ya ce yanzu dai sun ɗauki matsayar ƙoƙarin ganin cewa sun warware dukkanin wata takaddama da ta rura wuta a ɓangarorin biyu a cikin jam'iyyar PDP a jihar Oyo.
Da Najeriya da ya hango gwamna Oyo Makinde na Oyo da ministan birnin tare Abuja ya samu kes ya kitsa mai kitsi babba na rushe gangami da Makinde ya jara gamayi a Oyo. Aka kashe kuɗaɗe amma kuliya manta saba ta ce bata san Tanimu Turaki a matsayin shugaba ba. Wai da yana tare da ya samu ke, amma da yanzu ya tuba sabili da zunubi da ya buga na kasancewa da Wiken kyakyacewa ya da dariya. Ya ce yanzu ka gane Wiken nan ya jefa kwa keken bera ne a 2023 kuka yi tugun da kuka kutungule nasara ta Wazirin Adamawa a PDP a wancan lokaci. To yanzu kaka kenan waɗanda kuka ja su aka wata tafiya su ma za a ce musu su yafe kenan daɗa ko kuwa a'a? Ai rikita ta rikita ne kuka ɗauko ta dan ya samu nada. Shi kuma tsari na siyasa ta yi in ka gama amfani dolen dole a kutungular da kai ko kuma a faɗa maka ka zo ka bi sabon tsari, idan ka ƙi bin sabon tsarin a yi fatali da kai. Wannan shi ya same ku Daɗa ba kuma komai ba ne illa cewa magana ta kause a hankuri, amma dai idan da ja kuma kuna da taku da za ku iya in mai walla, sai ku fita ci gaba da tija tija gaban kuliyar nana ku ɗaukaka ƙara. A ƙarshen kashe shi ma dai ya ji a jika. Amma dai yanzu kotu ta ce babu shugabancin jam'iyyar PDP da aka guda da gangamin shi a can Oyon nan, sai kuma buɗu wani tsarin, kuma ku yi ƙoƙari dai a yi wanwan ta turawa. A Najeriya ce namu ido za ci gaba da ganin walan geluwa a siyasance tsakankanin 'yan siyasan nana. Kuma fafutuka yake ya tsira da shugabancin jam'iyya kuma ya zama shi yake karyawa ya ɗaura daɗa.
To sai dai shi Malam Sani Sa'ad Sufi uban fansir na ci gaba da jirge jawabi yake yi akan makudan kuɗaɗen da aka kama a asusun wani makusancin tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i, da aka ji yana mai ƙara da cewa duk da irin ɗimbin bashi da sayar da kadarorin gwamnatin jihar Kaduna da Malam Nasiru Ahmad El-Rufai ya yi, sai dai bar wa jihar Kaduna bashin da ya kusa durƙusar da ita.
Yau sai gashi an tsinci wasu da mashirin kuɗaɗe a akawun na wani kamfani na bugi da suka buɗe da shi da abokin nashi, da aka riƙa an taya kuɗaɗe da sunan wai kuɗaɗen mai. Kaga kuɗin na farko fa, ni da na je yawan kuɗin sai da hankali na itashi. Mutumin da ya ikirarin bai yi sata, kaga akwai biliyan 166 da miliyan 984 da 706,449 na farko kenan. Sannan a ɗayan akaunt ɗin aka ƙara samun kuɗi naira biliyan 112 da 999 da naira 448,000. Aka ƙara samun miliyan 31 da 554 da 912. Aka kuma ƙara kama wasu kuɗi naira miliyan 166 da 984 da 706. Aka ƙara kama wasu kuɗi miliyan 112 da 999, wanda shi wanda aka kama ya ce zai ba da ba'asin kuɗin da yadda suka shiga akawun ɗin shi. To ina zargin cewa ya alakanta kuɗin da tsohon gwamna, sai ya arci yana Kairo ne kowace duniya ya shiga yake kirarin cewa bai da lafiya a kakar siyasar nan da aka shiga. Ai da yana ta tsalle-tsalle, yana ta surutan banza a siyasa, yana cewa shi bai saci sisin kowa ba, mutumin da ya ce a gaban Allah ma zai iya ba da ba'asi. To yanzu gashi ya arce ya gudu, ya kasa tsayawa ya ba da ba'asi a gaban EFCC na wayannan maƙudan kuɗaɗe da aka tsinta a account ɗin wannan bawan Allah da ake alakanta shi da shi. Yanzu ire-iren wayannan abubuwan ne muka riƙa wa mutane bayani. Malam, ka zo ka ciwo maƙudan ɗimbin dukiya, biliyoyin kuɗi, ka ce za ka yi wa jihar Kaduna aiki. Ka zo ka yi aiki a local government biyu, Kaduna North, Kaduna South, sai wani ɓangare na Igabi a cikin iya jihar Kaduna. Ka ce kuɗin ya ƙare, ka gama gwamnati, ka bar gwamnati da ɗimbin bashin 'yan kwangila har wajen biliyan 85. El Rufa'in nan fa fito ya yi ikirari duk shekara yana tara haraji naira biliyan 45, amma duk waɗannan kuɗi mun rasa inda suka yi, sai da ya ciwo ma jihar Kaduna bashi. Duk wani gidaje mallakan gwamnatin jiha da hotel da resident house da komai, kai hatta bishiyar mangwaro bai bar ma jihar Kaduna ba mallakin kanta. Akwai gidajen da tun zamanin Sardauna aka gina su, El Rufa'i ya siyar, bai mai da madadin su ba. Hatta ma'aikatan gona a Zaria sai da isai da ita, wanda a kullum arewa ake ikirari za a inganta ma, babu. El Rufa'i ya siyar, ya kori ma'aikata sama da mutum 65,000, waɗanda idan ka lissafa albashinsu waɗannan ina suke? Duka kuɗin nan ya zo ya rugurguza kasuwanni, ya matsa ma bankuna, gidajen mai, gidajen rediyo ya sha rufewa saboda haraji. Duka kuɗaɗen nan ba mu ga aikinsu ba, tunda waɗannan 'yan tituna da ya kudul-kudul mita 2, mita 3, mita 3, ya ce wai kuɗaɗe ne da ya ciyo bashi, amma duk da haka sai da ya bar bashin kuɗaɗen 'yan kwangila, wanda sai da jihar Kaduna ta shiga wani hali, sai da aka shekara 1 da wata 6 duk kuɗaɗen da aka turo na gira sai dai 'yan bashi su wawure.
Malam Sani Sa'ad Sufi uban fansir na kenan lokacin da yake ci gaba da jirgin jawabi akan makudan kuɗaɗe da aka kama a asusun makusancin tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmad El-Rufai, da aka je na mai kara da cewa duk da irin ɗimbin bashi da kuma sai da kadarorin gwamnatin da gwamna Malam Nasiru Ahmad El-Rufai ya yi a baya, amma sai da ya barwa jihar Kaduna ma ɗinɗimin bashin da ya kusa durƙusar da ita.
Daga can kuwa mazaɓar ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Sabon Garin Zaria a jihar Kaduna, ɗaya daga cikin jigo ne daga gundumar Samaru da ke cikin Sabon Garin Zariyan, Sa'idu Shehu, aka ji ya yana bayani dalla-dalla akan irin ayyuka na ci gaba da ɗan majalisar da ke wakiltar mazaɓar Sabon Garin Zariyan, Honorable Sadiq Ango Abdullahi, ya yi wa al'ummar tasa cikin shekaru 2 da rabin da aka ji ya ƙara da cewa.
Na zo wannan gidan rediyo mai albarka ne domin in kira kuma in nuni da godiya bisa irin abubuwan alheri da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar kamar kuma Sabon Gari, Honorable Sadiq Ango Abdullahi, ke kawo ma al'umma shi shekaru 2 da rabi. Yana ƙoƙari a ɓangaren harkar ilimi, kiwon lafiya, ba da a aiki, sannan kuma yana tallafawa matasa su dogara da kansu, gina makarantu.
Kamar me a ɓangaren makarantu?
Fannin ilimi, tun da ya zo kowace shekara sai ya ba ma ɗalibai tallafin karatu a matakin jami'a, sannan kuma akwai jarabawan NECO yana biya, sannan kuma akwai primary school da ya gina a Shikadam da ke Zaɓi Ward, wurin koyon sana'a da ya gina don koyon dogaro da kai a Hanwa, a gundumar Hanwa, wanda zaka dogara da kanka ne saboda halin rayuwa da ake ciki.
Wannan abubuwan da ka ce ya gina kyauta ne ya ba da ko kuma za a biya shi ne?
Ba maganan biya, kyauta ne domin Allah, saboda kuma duk wani abubuwan da yana yin sa a shekara 2 ne da rabi daga zaman shi dan majalisa.
Bayan haka kuma me yayi irin roman demokradiyya bayar?
Ko a jiya ma ya raba mashina fiye da 100, kwanaki ya raba motoci, ya raba mashina 20 da wani abu, yanzu ma haka za a yi. Sannan kuma ga titi nan ana yi wanda ya taso daga Dogon Ice zuwa Samar Ward kenan, zuwa ya haɗa da Boma, ya haɗa kuma da garin Basa, wanda yanzu haka an ka zo zaka gani ana yin shi, aiki ne mai inganci, kuma muna fatan Allah ya sa a kammala aiki lafiya.
Wani irin daɗi kuka ji a cikin 'yan ƙanƙanin lokaci irin wannan abu?
Wala mun ji daɗi sosai, duba da yanayi wanda ka je ka shiga lungu da saƙo ka tallata ma mutane shi, kuma a cikin ƙanƙanin lokaci yanzu gashi nan mutane sun fara fahimta kuma sun gamsu cewa bawan Allah nan yana ƙoƙari sosai da sosai.
Kana nufi ku matasa kun gamsu da wannan wakilci da ake muku kenan tsawon shekara 2 da rabi?
Gaskiya mun gamsu, kuma mun gamsu sosai, kuma muna kira ga sauran al'umman karamar kuma Sabon Gari, wannan bawan Allah in ya ƙara fitowa a shekara 2027, mu dage mu ƙara fitowa mu ƙara bashi goyon baya domin ci gaban al'umma, ci gaban karamar Sabon Gari. Ku duba da irin yadda ya kawo abubuwan alheri a cikin kankanin lokaci, an a ce yau gashi an ƙara sake bashi dama, to wane kuma irin ci gaba za a gani? Kaga za a ga abubuwa na alheri fiye da yadda ake yanzu.
Mana mutane za su ce to su fa yanzu kamar ba su gani a ƙasa.
To ni yanzu dai duk wanda ya ce bai gani a ƙasa, zan iya zuwa ya zo ya saman a shagona da yan kasuwan Samar, ya zo mu je, zan sa shi a mashin ko a mota mu je, duk abin da na faɗa maka zan kare kaina. Wasu abin ma wallahi na manta, amma a yanzu in zan fara nuna maka abubuwan da Sadiq Ango yake yi, akwai taransimomi wanda ni da ni aka je aka raba su a cikin azumi, ya raba su ma wurare saboda dogaro masu sana'a su ci gaba da samun haske, ana sana'o'i da sauransu.
Kana nufi ku matasa kenan kuna zuwa ƙaro ba shi goyon baya?
A za mu ƙara ma ba shi goyon baya, kuma muna kira ga uwar jami'a a matakin karamar hukuma, in dai suna son jami'ar APC ta ci wannan nasara, to su zai da Sadiq Ango Abdullahi, da wanda yake jami'ar APC da wanda yake PDP in ADC, in dai an tsaye da Sadiq Ango Abdullahi, ina tabbatar ma Sadiq Ango Abdullahi za su ƙara zaɓa.
Me yasa ka ce haka?
Eh, saboda irin abubuwan alheri da yake yi. Akwai kiwon lafiya ma, kwanaki ni da ni an naje na ɗauka na yaɗa ma duniya, an yi da ni a nan samarwa duk shekara tun da ya zo sai yayi. Akwai wanda ya ba ma miliyan 2, miliyan 3 aka duba lafiyarsu, wanda da ba haka ba ne. Duk da ake dan majalisa, ni dai a iya shekaru na, tsakanin da Allah ban taɓa ganin wanda ya kawo abubuwan alheri a cikin kankanin lokaci shekara 2, ni ban taɓa gani ba.
Da ƙarshe, me saƙon ga al'umma ƙaramar hukumar Sabon Gari?
Ina kira ga al'umma su ci gaba da bawan Allah nan fatan alheri da addu'a, Allah ya ci gaba da bashi ikon sauke nauyin da ke kan shi. Ina kira da su in Allah ya kai mu lokaci 2027 su sake zaɓen shi, ko ina raye ko bana raye za a gani, za a ce lallai Sa'idu Shehu ya faɗi cewa Sadiq Angon nan faɗan kirki ne, kuma ɗan kirki ne.
Ko dai kai ma ya gwangwaje ka da mashin ɗin ne?
Ya gwangwaje ni da mashin, ya mu abubuwan alheri sosai. Sannan babban abin da ke sa nake yin shi shine nakan biyo shi ta lamban wayar shi in tura mai sako, in ba da shawarwari kuma a ɗauka. Kaga wannan ma babban arziki ne. Ina ba da shawara mu ci gaba da ba ma mai girma gwamna goyon baya. Mu da muke ɓangaren kasuwa ba mu ji wani wanda aka tasa a harkar wurin neman shi ba. Muna fata, muna addu'a kuma Allah ya karo ci gaba da a jihar Kaduna da ƙasa baki.
Ɗaya daga cikin jigajigai daga gundumar Samarin da ke cikin karamar hukumar Sabon Garin Zaria, Sa'idu Shehun da aka ji bule na bayani dalla-dalla akan irin ayyukan ci gaban da ya ce ɗan majalisar wakilan da yake wakiltar karamar hukumar Sabon Gari, Honorable Sadiq Ango Abdullahi, ya yi wa al'ummarsa cikin shekaru 2 da rabin da ya ce gaskiya abin a yaba ne matuƙa.
To sai dai a gefe guda ganin su kwanar su kan lamirin da ake wa shugaba Tinubu na cewa ya faye yawo zuwa ƙasashen ƙetare ne da rahotanni suka Shugaban jam'iyyar Yilwatda ya bula yana tabbatar da cewa yawo ne mai amfani shugaba Tinubu yake, domin 'yan Najeriya na iya ganin gara ɓasa da gararumar da yake jawowa na ayyukan alasan barkan da gasu nan bana-bana suna ci gaba da kai komo a Najeriya. Da cewa shi dai ba fa za mu lamunci duk wani yunkuri na sukan lamirin tafiye-tafiyen gwamnati shugaba Tinubu ba, domin dai dukkanin alkalima na tattalin arziki da ma dai zamantakewa da zaman lafiya na nuna cewa Najeriya na samun ci gaba. Masu saka jari daga ƙasashen ƙetare suna ci gaba da ba da amanna da shigowa Najeriya. Haka zalika 'yan Najeriya suna ci gaba da amanna da ɗorewar Najeriya a matsayin ƙasa guda. Shugaba Tinubu ya zaga Afirka, ya zaga Turai, ya zaga Gabas ta Tsakiya da Asia. Duk a fafutukar shi na tabbatar da garcewa dai ya katso masu zuba jarin da za su tattago kuɗaɗensu zuwa Najeriya da ba su amanna cewa ba fa za su yi asara ba. Kuma sun yi amanna da hakan, yanzu ana ci gaba da ganin suna ci gaba da kare kaina da fafutukan tabbatar da ganin cewa an tafi tare. Turma dai a gefe guda Daniel Bwala na fadar shugaban kasan da sauran kariban aikin shi ke ci gaba da jinjina gwada shugaba Tinubu, musamman dai idan aka kalli jihar Eko. Jihar da cewan Bayo Onanuga fa ta shiga cikin jerin ƙasashen duniya da suka yi zarra fannin kere-kere. Wannan a cewan Bayo Onanuga dai dolen dole mu soki lamiri na jam'iyyar ADC da kalamanta na cewa babu abin da APC ta kawo, gashi nan jihar Eko an yi tantancewa a duniya. Tana cikin jerin jihohi a duniya waɗanda suka fi ci gaba, musamman dai a fanni na ƙere-ƙere, kuma tana cikin jihohi 20 waɗanda suke haɓaka cikin gaggawa a duniya.
Can kuwa daga shiya ta ɗayan jihar Kaduna, a ci gaba da gudanar da aikace-aikacen duba marasa lafiya, wanda sanatan shiya ta ɗayan jihar Kaduna, Sanata Barista Ibrahim Khalid Suba, ke ci gaba da karaɗe ƙananan hukumomin guda takwas da yake wakilta, inda a wannan karin kuma aka hangi tawagar ƙwararrun likitoci haɗe da babban darakta na ofishin sanata Barista Balaraba Sindira a ƙaramar hukumar Soba, inda a nan ne aka ji Barista Lawal Balaraban ya bulle yana cewa.
Alhamdulillah, yau 30 ga watan 1 2026 ga mu a garin Maigana Rural Health Clinic na jiha domin ci gaba da aikin ƙaba, goya, makoko da ƙari da cibiya, wadda mai girma sanata da zuwa Kalisu ke ɗaukar nauyi. Yau muna local government na shida, kuma in Allah so da za mu yi yau 10, 30 da kuma gobe 31 ga wata. Kuma alhamdulillah al'umma sun fito sun godiya da wannan tallafi da ake musu. Kuma in Allah so da, kamar yadda mai girma sanata ya faɗa, in Allah so da kafin gama shekara 4 shi duk wannan ciwon da ke wannan wanda ke mazaɓan shi, sai in ya ki fitowa za a eradicate na shi insha Allah. Alhamdulillah ga al'umma ne, kuma kaga yadda jama'a suka fito suke nuna jin daɗin su. A wannan karama muna so za mu yi 1000 in Allah so yadda, kuma akwai map of ma da za mu sake saboda mutane suna fitowa da yawa. So da kai abin da muke cewa shine kowace local government muka je, mutanen da suka zo wanda ba su samu damar shiga ciki ba, so muna musu ana ɗaukan sunayensu da gundumominsu da kuma telefonin masu da za mu kira su ma a zo a yi musu nasu insha Allah. Baka gona insha Allah za mu ci gaba. A yanzu local government biyar rige mana tsakanin Sabon Gari da Kudan, su kaɗai suka rage, kuma za mu ga yadda za mu insha Allah.
Su ma dai waɗanda suka amfana da tallafin kiwon lafiyan an je sun bala suna bayyana jawabansu na godiya ga sanatan shiya ta ɗayan jihar Kaduna Barista Ibrahim Khalid Suba.
Haruna daga Bele.
To me kwa zo yi nan?
Ya cire kari.
Ka biya wani abu ne?
Ban biya komai ba. An ban magani. Allah ya saka da alheri, Allah ƙara budawa, Allah ƙara buɗi, Allah ƙara buɗi, Allah saka da alheri.
Sunana Alhaji Haruna Aliyu daga Anguwan Kwari, Turawa Ward. Na zo neman lafiya tunda Allah ya sa ana aiki, an gayyace mu mu zo a yi mana aiki. To ga shi, alhamdulillah an yi aiki. Ibrahim Khalid.
Na'am, to wani godiya kake da shi?
A'a malam, wanda ya maka wannan ai sai dai kara ma Allah godiya, shi ma kuma ka miƙa godiyanka gurinsa, da fatan Allah ya kara mana lafiya da zaman lafiya a ƙasar namu. Allah ya mana albarka, Allah ya kara ma ƙasar mu albarka.
Ka biya wani abu ne da aka?
A alhamdulillah, ba abin da naka biya, an bani magani.
Sunana Safiya, mun zo kawo yaro ne aiki.
Na'am, kun biya ne?
A'a, alhamdulillah, aikin nan kyauta ake yi, muna godiya. Allah Ubangiji ya ƙara arziki, ƙara ci gaba.
Amma an ba ku magani?
Eh, alhamdulillah, gaskiya komai duk abin da ya kamata a yi an mana. Ga maganin mu kyauta a hannun mu.
Sunana Mamman Garu Ward.
Daga ina? Na me kuka zo yi nan?
Local Government Soba. Mun kawo yara asibiti na aiki na kyauta, ba na kuɗin mu ba, kuma mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba ku magani?
An ba mu magani. Muna ma Allah godiya, muna ma wanda ya sa wannan abu godiya. Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya sa kuma a yi mulki lafiya.
Sana Abubakar Adamu daga Dan Wata Ward. Mun kawo yara ne aikin ƙaba.
An buƙaci ku biya wani abu?
Ko naira ɗaya, ko sisi.
Magani ya zo hannu?
Magani ya zo hannunmu lakadan. Kai, alhamdulillah, ba abin da za mu ce mai Ibrahim Khalil sai dai mu ce Allah saka mai da alkhairi, Allah ƙara ɗaukaka shi, Allah ya sa ya fi haka, Allah maimaita mana ko maimaita mana. Yau muna godiya ƙwarai da gaske, Allah saka da alkhairi.
Sunana Musa Musa Abdullahi.
Daga ina?
Mai Gana.
Na'am, to kaga yadda ake gudanar?
Eh, na gani tabbas.
Menene fatan ka?
To, Allah sanya alkhairi.
Babban darakta na ofishin sanatan shiya ta ɗan jihar Kaduna, Barista Ibrahim Khalid Soba, da kuma waɗanda suka amfana da tallafin duba marasa lafiya da sanatan shiya ta ɗayan jihar Kaduna Barista Ibrahim Khalid Soba ke karaɗe ƙananan hukumomi guda takwas ɗin da yake wakilta a shiya ta ɗayan jihar Kaduna. To sai dai shi kuwa mataimaki na musamman ga gwamna Malam Uba Sani akan dangantakar tsakanin jam'iyyun siyasa, Malam Idris Gogani, aka ji ya zaburo yana tabbatar da duniya cewa babu wata fargaba ko ɗar ga waɗansu da suka kasance a jam'iyyar APC a bayan da yanzu haka dai suka tsallaka cikin jam'iyyar adawa, kamar irin su tsohon gwamna Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i, da wasu ke tunanin cewa fitarsa daga jam'iyyar APC za su iya janyowa jam'iyyar APC kikikaka a lokacin zaɓe, saboda dai sun riga sun san dukkan wani sirri na jam'iyyar APC da Malam Idris Gogan ya ce wannan dai ba zai iya sanyawa jam'iyyar APC ta yi ko gizau ba.
Ka ce wasu jigajigai 'yan jam'iyyar APC a baya wanda sun riƙe makamai, kana so dai ka ce Malam Nasiru El-Rufa'i kawai a taƙaice shi kake so ka ce, nan hankalinka yake, shi kake so kai magana a kan shi. To, a zahirin gaskiya El-Rufa'i ba threat ba ne ga nasarar jam'iyyar APC. Ina ce jam'iyyar APC, ina nufin shi ba threat ba ne ga mai girman shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, ba threat ba ne shi ga mai girma gwamna Malam Dr. Uba Sani. Abin da ya sa na ce maka haka shine ai historical antecedent na mukamai da mu'amalan kowa a siyasa su talakawa suke duba. Idan ka ɗauka shi mai girma gwamna Malam Uba Sani, ka duba za ka ga gaba ɗaya first tenure yake yanzu, ai bai magama first tenure ba, bare ka zo magana ka ce ya je second tenure, yi shekara 8 har a zo fage na comparison, wato a yi daidaito tsakanin shi da shi wancan tsohon fusataccen Malam Nasiru El-Rufai. Ka gane, in his first 2 years sai ka kalla ka gani me da me da menene ya yi a jiha. Kaga ya dawo da martaba da ruhi na siyasa da zamantakewa a wannan jiha. In ka kalla da tun daga wurin kawo za ga ana sa wani dan kareren allo, dole dan talaka ya samu ilimi. Wannan abun saboda rashin mutunci an sa katon allo, amma an ji an ƙara kuɗin makaranta a kasu, an ƙara kuɗin, an soke Shehu Idris College of wancan Health Sciences ɗin can, School of Nursing, an zo an ƙara kuɗi, an kallaga shi, an ƙara increment na wurin 100% tuition fee ɗin. An zo an soke biyan ma yara NECO, WAEC. An zo an ƙara kuɗin makaranta a Nuhu Bamalli Polytechnic. Duk a haka ne wai dole ɗan talaka ya samu ilimi, saboda ya rufa ya rena mutane waya a wancan lokaci. Amma daga zuwan mai gidan gona Malam Uba Sani, mai ka gani? Ya zo ya slash, ya zabtare wannan kuɗi, aka dawo da shi yadda har mai ƙaramin ƙarfi zai iya babbagawa ya lallaba ya je kai ɗan shi makaranta. Wannan bai ma isa mai girma gona ba. Ka lura, just of recent, shekaran jiya aka approving scholarship na yara waɗanda suke wannan tertiary institutions na gwamnati. Mai girma gwamna, dubi irin ɗamaran da yi na taimaka masu. Kaga wannan shine taimakon ɗan talaka don ya sami ilimi. Kai ɗan jarida ka san wannan. A wancan gwamnati, lokacin da aka zo ƙarshe gab da ya handing over, mene buɗe baki ya ce? Wanda zai gaje shi sai ya fi shi tsanani da ukuba. Haka ya faɗa ko? Kana son mutum ne amma kana campaign ɗin ɓatanci, wanda zai gaje ka zai fi ka ukuba. Sannan kuma 3 days to zaɓe yana ci gaba da sacking ɗin ma'aikata, yana rushe-rushen gidajen mutane. A haka kana so fa zai gaje ka, kake campaign ɗin ɓatanci da ayyukanka da kalamanka. To bayan nan mai girma gwamna na hawa, gidan wa kaga yana rusawa? Baya rusa gidan kowa, ba ruwan shi da gidan kan. Ka bi ka'idoji wurin mallakan abu, za ka zauna hankalinka kwance. Wa kaga an kora a aiki, in ma ba ɗaukan aiki ba tun da wannan gwamnati ta hau? Malam Uba Sani bai kori kowa ba. Ma'aikaci na iya bacci da ido biyu Yanzu a jihar Kaduna ya san ba abin da zai shafi mutuncin shi ma daman ya tsare doka da tsarin yanayi na aikin shi.
Malam Idris Goga, mai taimakawa gwamna Malam Uba Sani akan dangantakar tsakanin jam'iyyar siyasa, lokacin da ya bile na mai kawar da dukkanin wata fargaba da wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC suke yi game da waɗanda suka fice daga jam'iyyar APC, kamar irin su tsohon gwamna Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i da suka koma jam'iyyar adawa, da ya ce komawarsa jam'iyyar adawan ba zai sanya jam'iyyar APC ta kasa cin zaɓe ba.
To sai dai a gefe guda maganan su kan lamiri da ake yi wa gwamnoni ne na cewa duk da sanar suke kuɗaɗe da suke samu fa, amma ayyuka da ake gani a tsakakanin gwamnonin yayi kaɗan. Alƙalin ma kenan da cewa dai yanzu haka gwamnonin sun sassaƙi naira miliyan dubu sau dubu sau dubu tara. Kuɗin da ya kamata a ce an ga tarin jirin jan jingimin aiki da gwamnonin suka gudanar. Amma tun alƙalma ke na cewa akwai matsala na tsarin ayyukan gwamnonin. Ƙungiyoyin kwadago ne dai da ƙungiyoyi masu zaman kansu da ma dai jam'iyyun adawa ke ci gaba da su kan lamirin gwamnonin da ma dai waɗannan damban dama sheran kuɗaɗe da suke karɓa. Amma ƙiri da muzu waɗannan kuɗaɗe fa ba iya ganin su a jihohin ta hanyar gudanar da ayyuka za a ce na waɗannan kuɗaɗe ne. Tuni dai rahotanni ke na da cewa a shekarar 2025 gwamnoni sun karɓi kuɗi naira miliyan dubu sau dubu sau dubu bakwai da miliyan 315,000. Salin da 2024 suka karɓi kuɗi naira miliyan dubu sau dubu sau dubu biyar da miliyan 186,000. Da alƙaliman kenan da cewa duk shekara fa jihohi suna ƙara samun alƙaliman kumburi da kuɗin da suke karɓa ne da naira miliyan dubu sau dubu sau dubu biyu da miliyan 130,000. Haka ƙididdigan kenan da cewa gwamnonin suna ci gaba da karɓe waɗannan kuɗaɗe yanzu haka. Amma da irin ayyukan da ake gudanarwa a jihohi akwai alamomin tambayi cewa ba ayyuka ne na waɗannan sanarin sinkin kuɗaɗe da ake karɓo su daga gwamnatin tarayya ba.
To sai dai can kuwa biyo bayan umarnin da aka hangi gwamnan jihar Anambra Farfesa Chukwuma Soludo ya bayar na cewa a buɗe kasuwanni a duk ranakun Litinin ɗin duniya domin ci gaba da harkokin kasuwanci, biyo bayan umarnin da 'ya'yan ƙungiyar IPOB suka bayar na cewa duk ranar Litinin na kowane mako rana ce ta nuna baƙin ciki da dole ne 'yan kasuwa su zauna a gida saboda kamun da aka yi wa shugaban 'ya'yan ƙungiyar Mazi Nnamdi Kanu. Wannan kuma shine babban abin da ya ƙara ta'azzara matsalolin tsaro a wasu sassa daban-daban na jihar ta Anambra. Da tana ka ji wani rahoto yana mai tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa ko ta ko ina a titina daban-daban a jihar Anambra sawu ya ɗauke saboda tunanin abin da ka iya zuwa ya dawo idan ka fito ka buɗe shagonka. Wannan dai mataki ne 'ya'yan ƙungiyar ta IPOB na zuwa ne a daidai lokacin da suke ci gaba da bayyana baƙin cikin su na irin matakin hukuncin da aka yankewa shugaban 'ya'yan ƙungiyar ta IPOB Mazi Nnamdi Kanu. Yayin da su kuwa a gefe guda 'ya'yan ƙungiyar ta Biafra tuna ka ji sun bula suna mai ƙara tabbatar da duniya cewa ashe dai ba za a taɓa yin shakulatin ɓangaro da batun shugaban 'ya'yan ƙungiyar ta IPOB Mazi Nnamdi Kanu ba, saboda irin yadda suka ga matakin da suka ɗauka akan daƙile dukkanin wata ranar Litinin a matsayin ranar da za a fito a kasuwanci a manyan kasuwanni, musamman ma dai irin su Onitsha, da tunaka hangi kasuwannin sawu ya ɗauke babu jama'a, duk kuwa da umarnin da gwamna Chukwuma Soludo ɗin ya bayar na cewa a buɗe kasuwannin domin ci gaba da harkokin kasuwanci a ranar Litinin ɗin. 'Ya'yan ƙungiyar IPOB ɗin suna masu ƙara faɗin tabbatarwa da duniya cewa duk da yake dai an samu 'yan tsiraru a cikin 'yan kasuwan da suka bi umarnin gwamna Chukwuma Soludo ɗin da suka fito suka buɗe shaguna domin gudanar da harkokin kasuwancinsu, amma dai hakan ya nuna cewa al'ummar jihar ba za su watsar da matakin da 'ya'yan ƙungiyar ta IPOB suka ɗauka na daƙile dukkanin ranar Litinin da a matsayin ranar da za a fito a buɗe shaguna a gudanar da kasuwanci, da suka ce kowa iya haka ma dai sun tabbatar da cewa al'ummar da ke yankin kudu maso gabashin Najeriya suna nan suna goyon bayan shugaban 'ya'yan ƙungiyar ta IPOB Mazi Nnamdi Kanu, wanda har ma aka ji lokacin da yake mayar da martani game da matakin gwamna Chukwuma Soludo a cikin wata sanarwa, mai magana da yawon ƙungiyar Emma Powerful yana mai ƙara tabbatar da duniya ne cewa zaman gida ya samu cikakken biyayya, tunda dai gashi ba su ɗauki umarnin gwamna Chukwuma Soludo sun fito domin buɗe kasuwancin ba. To sai dai kuma game da raɗe-raɗen da ake na cewa madugun ɗariƙar Kwankwasiya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yana gab da tsallakewa shi ma ya tattara ya tafi jam'iyyar APC bayan da gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano Dabo ya koma jam'iyyar APC. Tana ka ji ƙungiyar nan da ke biyayya ta Kwankwasiyar ta bara tana.
Mai watsi da dukkan wasu rahotanni da ke karkai na cewa madugun ɗariƙar Kwankwasiyar Dr. Rabiu Musa Kwankwason zai tsallaka zuwa jam'iyyar APC, da ƙungiyar ta ce wannan dai kawai labari ne na share naye, wanda kuma ta ce babu ranar da hakan za ta taɓa tabbata madugun ɗariƙar Kwankwasiyar Dr. Rabiu Musa Kwankwason ya ƙetara cikin jam'iyyar APC a wannan ƙasa. Jawabin ƙungiyar dai na fita ne ta bakin wata sanarwa da ta fitar ƙungiyar da aka ji tana mai karaciya ana yama ɗiɗin tabbatarwa da duniya cewa wai Sanata Rabiu Musa Kwankwason ya shiga wata tattaunawar sirri ta ƙoƙarin tsallakewa zuwa jam'iyyar APC, da ƙungiyar ta ce dai wannan ƙarya ce tsagwaranta, inda ƙungiyar ta ce bari dai ta fito ta faɗa duniya gaskiyar lamari, babu wata tattaunawa ta sirri da aka yi da shi ma dugun ɗariƙar Kwankwasiyar Dr. Rabiu Musa Kwankwason da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu har da za a ce zai tsallake daga jam'iyyar ta NNPP mai kayan marmari koma jam'iyyar APC, wanda har ma aka ji mai magana da yawon ƙungiyar Kwankwasiyar Dr. Habibu Salim Muhammad ɗin da aka ji ya sanya wa sanarwar hannu yana mai ƙarar cewa abin damuwa ne ƙwarai da gaske a ce ana wallafa irin waɗancan labarai na ƙarya da ƙarerai a shafuka domin saka ruɗani a cikin kwakwalen mutane, da ya ce kuma labaran gasu babu hujja wadda za ta iya tabbatar da cewa an gudanar da wata tattaunawar sirri da Dr. Rabiu Musa Kwankwason da ake tunanin cewa zai tsallake koma jam'iyyar APC, da Dr. Habibu Salim Muhammad ɗin ya ce dole ne ya ƙara tunatar da al'umma da kuma 'yan jarida da ake amfani da su wajen yaɗa irin waɗancan labarai na ƙanzon kurege. Yana mai ƙarar cewa ya kamata 'yan jaridar su gane aikin jarida aiki ne wanda yake da daraja, kuma da sai an gudanar da cikakken bincike tare da tabbatar da daidaito kafin a saki labari, da ya ce ko kaɗan bai tsammanin cewa za a iya samun irin waɗannan labarai na ƙanzon kurege ba, musamman ma dai a irin wannan lokaci da aka samu ci gaba a harkokin jarida a wannan ƙasa. Har wayo kuma an je yana mai ƙara miƙa kiransa ga dukkanin 'yan jarida da editocin da suke tace labarai kafin a wallafa a shafuka, da zai ce gaskiyar magana akwai buƙatar su dawo cikin natsuwa, su nuna ƙwarewa da kuma duba irin asalin yadda labari ya fito kafin su wallafa shi su watsawa duniya, da ya ce irin waɗannan abubuwa dai na ƙara ta'azzara matsaloli a wannan ƙasa. Sai dai kuwa shi kwamitin ayyuka na jam'iyyar PDP na ƙasa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abdurrahman Muhammad da yake jan ragamar jam'iyyar PDP a matsayin mai riƙon ƙwarya, tuna aka ji bayan hukuncin kotu a na makon da ya gabata ga jam'iyyar PDP, ya bulle na mai tabbatar da duniya cewa yanzu haka dai ya riga ya ware ranakun 28 da 29 ga watan Maris ɗin shekarar 2026 a matsayin ranar da za a sake zaɓen shugabannin kwamitin ayyuka na jam'iyyar PDP na ƙasa. Wannan dai sanarwa ta shugaban riko na jam'iyyar PDP ɓangaren Abdurrahman Muhammad ɗin da yake ci gaba da kirarin cewa shawara an riga an yanke ta ne lokacin da aka gudanar da taro na kwamitin gudanarwa na ƙasa karo na 105 da ya gudana a birnin Abuja, da ya ce a nan ne kuma aka tsayar da matsayar tsaye da ranar 28 da 29 a matsayin ranakun da za a tabbatar da wancan zaɓe. Yana mai karar cewa wannan da yana ɗaya daga cikin matakai da kwamitin ke ɗauka na dawo da kwanciyar hankali da natsuwa da kuma bin dokokin kundin tsarin mulki na jam'iyyar PDP, da ya ce kuma nan da ɗan wani lokaci za a warware dukkanin wata kitimurmura da ta riga ta kulle ta damu jam'iyyar PDP.
To sai dai koma menene tsakaninmu da masu sauraro, akwai alƙawarin cewa su turo saƙonni na ra'ayi da raɗin zakata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sako mana farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ku miƙa mana saƙon kiran ga 'yan siyasar da suke sauya jam'iyya. Sun manta Allah ne ke ba da mulki ba jam'iyya ba. Saƙon Idris ɗan mutunci Kidandan. Saƙon mana gaba kuwa ya ce muna cigiyar ɗan majalisar mu da ke wakiltar mazaɓar Ikara da Kubau in ya faɗa hannu na gari. Saƙon kawun Lawan zan kafi Kubau kenan. Yanan saƙo ko ya ce an ce ka ce ina muku fatan alkhairi akan faɗakarwar da kuke wa al'umma da kuma bayanai dalla-dalla akan dambarwar siyasa. Sako daga Bello mai 'yan kuɗi Bomo. Wannan sako ko ya ce kusan shekara 4 kenan da hawan mulkin Uba Sani, amma mu 'yan karkara ba mu gani a ƙasa ba. Sako daga Nasiru Siniyo kan Kurmi. Abdu Jali Unguwar Karfe Zaria City ko ya ce shin wai masu madafun iko na siyasa ba mu gane ba. Shin kanku kuke wakilta koko jama'a? In dai jama'a kuke wakilta, to ya kamata ku tsaya a jam'iyyun da kuke ba sai kun canza sheƙa ba. Alhaji Idi Kwanti mai sayan masara a wai kuwa ya ce muna godewa shugaban majalisar wakilai bisa rabon motoci da mashina da ya yi wa al'umma. Allah ya ƙara masa jagoranci na gari. Kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alkalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida na Riga, kuma dai menene su waɗanda ka zaɓa suke miki akan madafi ko ne kamata zan ci ɗaya wasu kwanakin da su akan madafi ko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Talata nan kwanaki sun dawo 480 katakal.
A yi ban kwana da kujerin idan ma dai da za a zuba gamo na katari babu kiren kuda gida ba tsigo su da kamar fiko ba mutuwa ba ta zo ta an gabar ransa da ke faɗaɗa kan ba da fikon ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali San Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana buza ga galle na kai komiyar da mangaran tsaye hauro biya da ma gaguwar 'yan zaɓi zankan dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba sai kada komiyar 'yan kwainu aiki za a dasa da lamun fatu da fafalawa hauro biyawa bidan kilisayin azurwa da bolan tina baya ake ba tabɗayi shi kwata ake hwaiwai a je dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba a gawa gari ya waya hauro biyawa ku yi kwar da kudala har kurkiya iya shiga ƙotal ko hauren ko kurka unku ko kujala banda durmar 'yan tumbu ana yi muna tankala ankar a da mangaran tsiya hauro biya ko san beti ko saka lambanti shi azizara yabbuntu wasalam ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yara kan shirya shirin na an ce ka ce sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Safan Beguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za tarba a wani sabon shirin na
An ce ka ce.